Qauluhu, inda yake cewa fa innahu la hujjata laka ba la hujjata laka, babu wani hujja da zaka iya kafawa wanda zaka kare kanka gaban Allah. Faqad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna, domin tunani manzon Allah ya bayyana ma al'ummarsa sunna, wa awdahaha, kuma ya fayyace ta, li ashabihi, ga sahabbansa. Yace la hujjata liman khalafa wa tabawahu, babu hujja ga dukkan wanda ya saba ma sunna ya bi san ransa. Li'annahu dalla ba'da al-bayan, saboda tuni ya ɓace ne bayan bayani ya bayyana masa. Wa ba'da ilimi, kuma bayan ilimi ya bayyana masa, amma ya ci gaba da bin san ransa. Mala ya ce afara aita man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Wannan ita ce ayar da mala ya kafa hujja da ita. Sai ce laysa jahilan, shi din ba jahili ba ne, bal ya arifu kitaba was sunna, ya fi san littafin Allah, ya fi san sunnan annabi. Wa ya arifu aqwala ahli ilmi, kuma ya karanta maganganu na abota ilimi, tare da haka ya bijire musu. Sai ce lakinnaha la tuwafiq hawahu, amma tunda dai wannan abin da ya karanta na hadisan manzon Allah da ayar Allah bata dace da san ransa ba, haka da ya bijire musu. Fa yatrukaha, sai ya ba su, wa ya akuzu ma yuwafiqa hawahu, sai mutum ya ba abin da ransa yake so. Haza huwa dalalu wal iyazu billah. Wannan ita ce ake kira bata. Allah ya tsare mu daga fadawa cikin bata. Shi yasa za ga wa'incan mutanen banzan da suka zo suna ta shiririta kan cewa wai suna ƙoƙarin wai su tace wai hadisai da suka zo cikin Bukhari da Muslim wanda wai bai daidai da hankalinsu ba. Da haka a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisan Yahudawa, akwai kaza kaza. Da haka su yanzu wai za su yi aikin tacewa ne. Wai ya za su yi tacewan? Ina kayan aikin? Kayan aikin ita ce wai kwakwalwansu, shine duk abin da bai dace da son ransu ba sai su watsar da shi, su ce bai yi ba. Duk abin da kuma ya dace da son ransu sai su ɗauko shi, sai su sa shi a cikin mizani, su ce to wannan hadisin sun yarda da shi. Haka suke yi a ko'ina a majalisosinsu. Da haka ko karatu za su yi, sai su ɗauko wasu hadisai da suka ga ya dace da son ransu, sai su zo su shimfiɗa shi su karantar, su ce ai gashi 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 annabi ya faɗa, gashi manzo Allah ya faɗa, ya ce ai kaza, ya ce ai kaza. Sai su je su ɗauko hadisin da bai, duk hadisin da suka san ya sa a Masar ransu, sai su ce wannan hadisi fihi nazar, akwai abin dubawa cikin sa, da haka ba su yi imani da shi ba, da haka shi ma yana da kin hadisin da za a taci. Wannan ita ce haukan da ya kai wannan mutumin na Kano prison. Shi a tunaninsa shi yanzu ya yi ilimin da zai iya tace hadisan manzo Allah. Duk wannan tace wanda malamai suka yi, yanzu ya yi ilimin da zai iya tace wannan jawabi. Da haka tacewan ita ce kuma tacewan wai shine hadisin annabi da ita kuma yake kafa hujja. Kuma hadisin dai da Bukharin da Muslim da suka rawaito din dai. Annabi ai ya ce, annabi ai ya ce, da abin da bai daidai da hankalinku ba kar ku karɓa, da abin da ya daidai da hankalinku ku karɓa. Abin da suke faɗa kenan. Kuma muka faɗa muke cewa ba wai ba a hankali da hankali ba ne kan nassi, ana amfani da hankali, amma shari'a ita ce gaba. Saboda ita shari'a ba ta canza, amma hankali yana wa kuma tana samun matsala. Shari'a ba ta samun matsala, amma ba wai yana nufin cewa ba za a yi amfani da hankali ba ne wajen kafa hujja, amma shari'a ita ce gaba. Shi yasa sahabbai duk abin da ya zo musu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama za su karɓa. Magabata idan sun tadda hadisi guda biyu, shi yasa za ga wasu wawaye daga cikin wawaye sai su je su lodo wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo su ce ai yana tabbatar da cewa a cikin hadisan manzo Allah akwai matsaloli, domin ga wasu hadisan suna karo da juna. Abin da suke faɗa kenan. Daga cikin su je su ɗauko maka wani hadisi wanda ba su fahimce shi ba, sai su ce annabi ai ya faɗa cikin hadisi ya ce awwalu ma yuqla bainan nasi yawmal qiyamati fi dima'i. Wannan hadisi annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawmal qiyama fi salah. Farkon abin da za a fara mabawa hukunci da shi ranar kiyama akan jini ne, ma'ana wa ya zuba mu wanda jini a numfansa. Farkon abin da za a fara bawa hukunci da shi a wancan hadisin sai ce akan sallah ne. Sai suka ce to ya za mu haɗa wannan hadisin su yi aiki, kuma duka sun inganta, duka sun inganta. To sai su zo su gwama maka wannan hadisin ce to ya annabi ya faɗa, to wanne ne farko? Kuma gashi annabi ya faɗa ya ce farko, wancan ya ce farko, wannan ma ya ce farko. To in ka je ka samu ma'abota abin, masu ilimin abin, wanda suka san mustalahul hadisin, daktocin abin, an gane injiniyoyinsa, to sai ka ji sun fitar maka, sun tace maka. Su kuma girman kai ba zai bar su su bi wannan ba, ko su zauna su yi karatun.
A'a, tunda ya iya larabci, ya iya nawa ko zai da shi ba. In ba hauka mutum ya zo na wani ya ce shi yana aikin tace Bukhari kuma a wannan zamanin. To in ka je ka duba, malamai suka ce wancan hadisin da ya ce farkon abin da za fara bawa hisabi da shi akan jini ne, a babin mu'amala kenan. A babin ibada kuma sai aka ce akan sallah ne. Hadisi ya yi aiki? Kaga ba za su zubar da su ba, sai a haɗa su. Malamai suka ce idan hadisi biyu suka ga sun karo da juna, to ba watsar da su za a yi ba, sai a duba a ga, domin dai duka gashi na ya inganta, annabi ya faɗa. Hanyar da wannan ya biyo, ita ma wannan hanyar ta biyo, sai a gwama su a inda za su yi aiki. Wannan ya ce akan jini, ya nuna a babin mu'amala ne za a fara yin hisabi, a cikin mu'amala za a fara hisabi akan jini. Wannan kuma a babin ibada sallah ne. Akwai sauran rikici? Kaga ba sauran rikici ga wanda ya je zauna ya ba abin yadda ya kamata. Malam zai cewa fattiba'ul hawa khatirun jiddan, sarrai yana da hatsari. Fa alal insani an yahdhara min ittiba'il hawa, mutum ya wajaba wato ainihin takatsantsan daga bin son zuciya. Qala Allah li nabiyhi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah da kansa ya faɗa ma annabinsa Dawuda, ya faɗa masa ya ce wala tattabi hawa fayudillaka an sabilillah innal ladzina yadilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmul hisab. Kar ka bi son ranka, idan ka bi son rai to za ta raba ka da hanyar Allah, za ta raba ka da wa hanyar Allah. Yasa duk wani abin da kaga an samu matsala ta rabon kai, a ce wai ɓangare kaza sun ɓangare, ba komai ba ne, menene? Son rai ne. Ba wai dan mutum bai gane ba ne gaskiyar, ya sani, wallahi son rai ne. Da za ka je ka samu ka zauna da shi, ya fahimci cewa abin da yake karantarwa ba gaskiya ba ne. Da ka zo ka samu dan biya ka ce abin da kuke kaza kaza da kaza ba daidai ba ne, ba daidai, sai ce ai kuma kuna yi. Kaga ya tabbatar da cewa eh, abin ba daidai ba ne, amma yanzu yana so ya maka uzuri da cewa kuma kuna yi. Madadin ya gane cewa a'a, to yanzu dan ina yi hujja ne a gare ka, hujja ne a wajen Allah ka kare kanka daga shiga wuta? Kaga ba hujja ba ne. Sai ce ai kuma kuna yi. Wal Ibn Jawzi kitabun fi mujalladin dakhmin ismuhu Dhammul Hawa. Ibn al-Jawzi yana da wani littafi mai faɗi mai suna Zammul Hawa. Littafi ya rubuta mai suna Zammul Hawa, wato zargi na sarrai ga wanda suke bin sarransu. Wa aura da fihi min al-adillati, ya bijiro da dalilai, wa aqwali ahli ilmi, da maganganu na ma'abota ilimi, wal hikami allati tuhadhiru min ittiba'il hawa, da hikimomi wanda suke tsoratarwa, suke tsawatarwa dangane da wanda yake bin sarransa. To fal wajibu alal insani, mala ya ce wajibi kuma akan mutum an yi hazara min hawa, mutum yayi taka tsantsan da bin sarransa. Fa innahu qad yaslamu min ibadatil asnam, mutum zai iya kuɓuta bai bautan gumaka, wal ahjar, ba zai iya bautan bishiya ba, duwatsu ba, wal ashjar, ba zai iya bautan bishiyoyi ba, wal qubur, mutum ba zai iya bautan kaburbura ba. Amma wa ya'rifu tauhida, za a waye gari mutum ya san tauhidi, wa ya'rifu sunna, mutum ya san sunna, amma lakin lam yaslam min ittiba'i hawa, amma bai kuɓuta daga basar rai ba. Ka ji magana? Zai iya yiwuwa kana bin sunna, kana kan tauhidi, ka san tauhidi, ka san sunnan annabi, amma ba za ka iya kuɓuta daga san rai ba. Ko kuwa wannan shine abin da yake faruwa haikan. Wa hazihi musibatun azima, mala ya ce lalle wannan musiba ne mai girma. Fa alal muslimi an yahzara min ittiba'i hawa, mutum ya wato ainihin biji ya yi taka tsantsan daga bin abin da yake son rai ne. Wa yakunu hawahu taba'an lima ja'a anir rasul sallallahu alaihi wasallama, ya zama zuciyarsa ya bi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi, kama ja fil hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, har sai ransa ya bi abin da na zo da shi, sannan imanin ku zai cika. Ga hadisin manzo Allah, ga ayoyin Alkur'ani sun zo, sai ya saba ma wani abin da kake so. Yanzu wanne zaka bi? Sai ka saki wannan abin da kake so ka buwa, ka ba abin da Allah da manzansa suke so. In ko ka ƙi sake ka ci gaba, to ya nuna cewa wannan abin ya fi soyuwa gare ka ga maganan Allah da maganan manzo Allah.
Amma sai ka fifita hujja na Alƙur'ani.